Da zafi zafinta a halin yanzu, shugaba Kim Jong Un ya harba makamai masu linzami domin gargada ƙasar Amerika da ƙasar South Korea a lokaci guda, biyo bayan atisayen haɗin gwiwan da aka fara yi tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar South Korea da sunan kare ƙasar South Korea. Kim Jong Un ya ce wannan atisaye barazana ce ga ƙasar North Korea, saboda South Korea maƙiyar North Korea ce ta ɗaya a duniya. Kuma wannan ne dalilin da ya sa fa yayi nashi gwajin makaman kusan karo na huɗu kenan daga fara yaƙin ƙasar Amerika da ƙasar Iran. Ga wanda ba sani ba, a halin yanzu ƙasar Amerika da ƙasar South Korea suna can suna military drill na haɗin gwiwa ƙasashen guda biyu. Ga wanda ba san menene military drill ba, kamar a ce atisayen gwajin yaƙi kafin a fara yaƙi, kamar a ce za a gwada match ɗin bal kafin a fara yin bal ɗin ta asali. A halin yanzu sanin kanku ne cewa fa ƙasar North Korea ba ta da makiya, ko in ce abokan adawa, sama da waɗannan ƙasashe guda biyu. Ƙasar South Korea da Amurka su ne dai za a iya cewa sun zama mata ciwon ido, kuma a halin yanzu waɗannan ƙasashe biyu sun haɗa kai suna can suna military drill. To wannan dalilin da ya sa fa shi ma Kim Jong Un ya gwajin nashi makaman masu linzami zuwa tekun ƙasar Japan, wanda hakan ke nufin cewa, ko kuma in ce yana gaya wa duniya cewa Kim Jong Un a shirye yake ko da wancan yaƙi ya ɓarke. Ana dai zuwa yanzu ba fa yaƙi North Korea ko ƙasar America ta takali ƙasar North Korea ba, amma suna military drill, wanda irin wannan lokaci, irin wannan mataki, ƙasa kamar North Korea za ta ita ma nuna ƙarfinta a duniya, ta nuna cewa fa ita ma a shirye take ko da yaƙi ya tashi. Kuma shine abin da Kim Jong Un da SSK ta yi a halin yanzu a 'yan kwanakin nan, suna ta gwajin makamai masu linzami da marasa linzami. Nan shugaba Kim Jong Un ne da 'yar shi suke dasa bishiyoyi kamar yadda kuke gani. Su dai ƙasar South Korea da ƙasar Amurka sun ce wannan atisaye ana yin shi ne for defensive purpose, ma'ana ba suna shirin kaiwa wata ƙasa yaƙi ba, kawai suna yi ne domin ƙara ƙarfin kare kansu. A lokaci guda shi ma Kim Jong Un ya ce, to bari in nuna muku ni ma ina da abin da zan kare kaina. Allah subhanahu wataala ya kyauta. To a halin yanzu gabaki ɗaya wannan duniya da muke ciki tana neman ta koma duniyar yaƙe-yaƙe da kuma adawa ƙarara. Waccan ƙasa na yaƙan waccan, waccan ƙasa ta yi waccan barazana, waccan ƙasa ta yi. Najeriya ce kawai ba ta wa kowace ƙasa barazana. Na ma muka gama da matsalolin cikin gidanmu. A koyaushe addu'a da muke, Allah subhanahu wataala ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Sannan ala ayi halin, ga duk wanda yake sha'awa ko kuma in ce yake da buƙatar siyar data mai inganci, da ya sauke manhajar Cashpay Data Sub. Manhaja ce da ke da data mai inganci, data mai sauƙi. Ku je ku sauke ta a Play Store ko App Store. Bayan kun yi amfani da wannan data, za ku mun godiya. Mu haɗe a bidiyo na gaba. Allah ya samu dace.
Zanga-zanga na ƙara girma a birnin Tel Aviv da birnin Haifa da Jerusalem na Isra'ila a kan ƙin jinin gwamnatin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Wato masu zanga-zanga wa'inda jagororin jam'iyyu na Ultra Orthodox Party masu tsatsauran ra'ayi na Isra'ila sun ce Netanyahu yana jawo mutuwa kawai da asarar rai da barna ma Isra'ila. Sun ce gwamnatin shi ba ta da wani alheri ga mutanen Isra'ila, kuma akwai matsaloli da dama da al'umma ke fuskanta sakamakon yaƙi, ba kwanciyar hankali, ba jin daɗi, kullum sai yaƙi, su yaƙe-yaƙe ya ishe su. A yanzu haka ana gudanar da mummunan zanga-zanga, ana ta artabu da 'yan sanda duk da saukan bama-bamai na Iran da abubuwa da ke faruwa. Sun ce yaƙi ya ishe su. Na samu wannan labaran a jarida Haaretz ta Isra'ila da Jerusalem Post da Royal News Network. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.